Yanzu kana musulmi ka koma kafiri sai Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsara bakunanmu daga ainihin yiwa addinin musulunci izgilanci. To ‘yan uwa, wannan mummunan hali da ya yaɗu cikin al'ummarmu halayya ce mara kyau wanda take ainihin cinye musulunci, kai takan gangara ma ta cinye imani, takan cinye addini. Yakfi annahu mukhrijun min al-millati bil kulliyya. Ya ishe ka hadari a ce maka izgili ciwo ne da yake fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya. Ciwo ne da yake fitar da mutum daga me? Musulunci gaba ɗaya ya koma kafiri. Allah ya tsare mu. Don haka wa huwa naqidu sadisu min nawaqidil Islami al-ashara. Idan ka ƙirga abubuwa 10 da malamai suka ce suna warware musulunci, nawaqidul Islami al-ashara, abubuwa 10 da ke warware musulunci, tsokana addini shine na shida, lamba na shida. Muna ganewa ko? Ka koya wa yara wannan, ku koya wa ƴaƴanku wannan. Musulunci ba abun wasa ba ne, ba a wasa da addini. Shi yasa akwai abun mamaki a ce malamin musulunci da kansa yake comedy, wai malamin addini kuma yana comedy, yana wasa, a waye gari an rena addini. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Idan addini ya koma wasa, darajarsa za ta rage a cikin zukatan mutane, idan ma bata gushe ba. Malami ya san shi malami ne, ba a hada a yi raha ba wajen koyarwa kwara ɗaya biyu wanda zai ƙara ba da nishaɗi a gane karatu. Amma abu ya koma wasa, malamin addini ya koma ɗan Kannywood ko ɗan Bollywood ko ɗan Nollywood, wannan haɗari ne, ba daidai ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, ku yi taka tsantsan, iya abin da ake kira taka tsantsan. Ku yi tsaye tsayuwar daka, ku tabbatar kun yaƙi wannan mummunar ɗabi'a wanda la yahummu min aina yati hadha al-istihza'i min kharij hadhihi al-umma. Shin ba abin damuwa ba ne izgilin daga waje zo, izgili ne ɗan ƙetare ko izgili ne ɗan gida? To ko ma dai yaya ne, idan daga waje ne dama mutum biyu ne, ko dai Kirista ko mushrikai, su ne za su tsokani musulunci. An min dakiliha, ko tsokanar daga cikin gida ne, bi ma'ana min abna'iha, daga 'ya'yan addinin. Ba laifi ba ne yaro ya kwaikwayi wa'azin Sheikh Kabiru Gombe, ba laifi ba ne a ce ga wani yaro yana kwaikwayon wa'azin Sheikh Kabiru Gombe, ga wani yaro yana kwaikwayon wa'azin Sheikh Abdullahi Balalau, ga wani yaro yana kwaikwayon wa'azin Sheikh Sani a Jingir, ga wani yaro yana kwaikwayon wa'azin Sheikh Jafar, ga wani yaro yana kwaikwayon wa'azin Sheikh Albani da sauran manyan malamanmu. Wannan ai ba matsala. Muna fatar Allah ya sa yaron ya zama kamar su ko ma ya fi su. Muna ganewa? Don muna buƙatar Albani, Allah ya ɗauke mana shi. Muna buƙatar Sheikh Jafar, Allah ya ɗauke mana shi. Muna buƙatar Sheikh Alhassan, wato Sheikh Sa'id Hassan ko, Allah ya ɗauke mana shi, da sauran manyan malamanmu. Muna neman su, muna buƙatar su. To muna fatan Allah ya maida mana su cikin ƴaƴanmu, a samu waɗanda za su yi koyi da irin wannan aiki nasu. To amma in abin ya wuce haka ya koma tsokana addini, yanzu ya zama wani abu. Muna ganewa ko? To shi wannan tsokana addini, malamai suka ce wa kaifa ma kana fa huwa khuluqun min khuluqi ada'il Islami. To dai koyaya izgilin yake dai, hali ne daga cikin halayyan makiya musulunci. Izgili da addini ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un makiya musulunci na wannan al'umma, al-kuffaru wal munafiqin, kafirai da wa da munafukai, makiyan gida kenan. Munafukai su ne makiya na gida. Duk wani abin da za ka yi a musulunci sai sun taɗiye ka, sai sun tabbatar baka kai ba. A mafi yawan lokaci shi munafiki yana liƙe da kai ne, kamar yadda annabi ya fara da'awa yana sako ƙafa Madina, annabi nan ya fara karafkiya da munafukai.
A leƙa a ce ma za ƙala anifa, yanzu kuma me ya faɗa? Yanzu kuma me ya ce muku? Don su ba su yarda ba dama, me annabin naku ya ce muku? Kuma da su ake tafiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa, babu ko shakka a isgili da addini aqabatun minal aqabati, wani tarnaki ne. Ai an san tarnaki ko? An san sarƙaƙiya. Yawwa, ina fatan ba babarbari a nan, a san su ne ba su jin Hausa. Tarnaki, sarƙaƙiya, abinda zai riƙa taɗiye ka, kana son ka tashi yana taɗiye ka, ki ake ce ma tarnaki ko sarƙaƙiya. Babu abin da yake kawo wa malami tarnaki irin a riƙa yi mashi isgili. Ba abin da yake kawo wa addini sarƙaƙiya irin a riƙa tsokanin shi. Muna ganewa ko? To babu ko shakka a wajen malamai isgili, in dai kai malami ne ko da'i ko ɗalibin ilimi, isgili yakan zama maka tarnaƙi. Yanzu idan ka je unguwar da na tashi a nan Abakwa kenan, jihar Kaduna. Mun san Abakwa ko? Abakwa a ƙaramar hukumar Kaduna North. Lokacin da nake zuwa Islamiyya, muna 'yan matasa haka shekara 10, muna zuwa Islamiyya. Idan mun dawo daga makaranta sai in tashi a masallacin an yi sallah in yi wa'azi. Sai abokanai na suna tsokana na. An lura? Yanzu idan ka je in kai ta kiran sunana, in dai baka ce alshek ba, ba fa shek ba, alshek, wato alshek din na izgili ne, tsokana ce. Sai ka ce alshek sai ce to kana nufin alshek. Ba wani abu ba ne, an sani tarnaki ne, damuwa ce, ana raba, ana rage ma ƙwarin gwiwa tunda ana tsokanarka, amma kuma sai ya zama maka alheri. Akwai wani malami na Sheikh Muhammad Sanusi Khalil. Sanusi Khalil, duk wanda yake da 'yan shekaru 40 ko fiye da haka ya san shi. Su ne farkon matasan izala da aka yi tashe, aka yi gwagwarmaya da su. Mu ma mun taso cikin ɗariƙa muna faɗa da su. An lura, Sheikh Sanusi Khalil yana matashinsa, zan iya tuna yana da gemunsa haka kaɗan, ba kamar yanzu ba. Da wayauna yana zuwa makaranta, yana zuwa wuraren karatu. Ko ina su je wannan masallaci su wa'azi, su je wannan masallaci su wa'azi. To lokacin ana tashan kalangu, idan an yi biki sai mata su kira mai kalangu. Kaga ai shekarun baya ko? Mai kalangu ake kira, ba yanzu ba, mai kalangu ba DJ ba. To idan an kira mai kalangu sai wata ta ba mai kalangun kuɗi. Idan ana bashi ₦5 sai ta bashi kamar 10 ko 20, sai ta ce a kiɗa mata kiɗan Sanusi Khalil sarkin wa'azi, Sanusi Khalil sarkin wa'azi, sai ko a ɗauka. Haka ake yi. Yanzu don Allah, duk abin da aka yi a wajen biki a gaban yara ƙanana yanzu ya riga ya yaɗu. Duk abin da kake so ya je ko ina, sashi a bakin yara, za su kai inda baka tsammani. Yaro kawai za ga yana yawo cikin unguwa, Sanusi Khalil sarkin wa'azi, Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Sheikh Sanusi Khalil bai daina wa'azi ba, har yanzu yana huɗu ba yana wa'azi, gemunsa gaba ɗaya koma fari fat. Kuma ba wasu shekaru ba ne masu yawa fa, tsabagen fureja ne a aikin wa'azi, tsabagen fureja ne da ainihin ji a jika. To da haka idan kana mai wa'azi kada ka damu, tsokana dole a tsokane ka. Aka tsokane annabawa ma, aka tsokani manzanni ma, to dan mu an tsokane mu, mu kuma awa wane ne mu? To kaga wannan malami na ne, haka ya faru da shi. Babu wani irin threat da ba su gani ba akan hanyar wa'azi. So don haka ƴan uwa, da yawa daga cikin malamai masu da'awa suna kuka da irin wannan mummunan hali. Wannan sunna ce kuma ba za a daina ba, sunna ce ta banza har zuwa ranar tashin alkiyama. Mutanen wofi suna amfani da damarsu suna tsokanan malamai da masu wa'azi, suna ci musu musulunci. Abin da zai baka mamaki, yau fa sai a samu ɗan fim wai ya fito yana wa malami raddi. Ɗan fim wanda ba ya da aiki sai ɓata tarbiyya. Mu gaba ɗaya ba wani abin da za ka kawo mana mu yadda da fina-finai, ko na Hausa ko na Indiya ko na Amerika ko na Chinese ko ma na wane ne. Na farko dai fim yana ɓata lokaci, duka ai mun yadda ko? Lokaci kuma yana da ainihin muhimmanci a musulunci.
Sannan baya daga cikin hanyar da annabawa suka bi don yada addini. Wani mutum ya zo ya ce maka wai su ma 'yan fim ai tarbiyya suke yi. Ta aiko mana ganin tarbiyya. Aure ya mutu a fina-finai, ba san iyaka ba. Sharri ya yaɗu a fina-finai, ba san iyaka ba. Wani ya buɗe baki ya ce mana wai su ma gyaran tarbiyya suke yi, to wannan akwai alamun yare nan. Jama'a muna ganewa, mu a wurinmu ba gyaran tarbiyya suke yi ba, ɓata tarbiyya suke yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗanda Allah ya turo don su gyara tarbiyya su ne annabawa, magadan annabawa su ne wa malamai, ba aikin ɗan fim ba ne. To yau za ka ga ɗan fim ya fito, yanzu wannan magana da nake faɗa wani ɗan fim yana iya kafe wannan bidiyon yana ainihin zagi na. Ba damuwa, ya je yi. Ɗan fim ya kafe wannan bidiyon wai yana mai da martani, wani ma ya kawo aya, shi ma ya yi karatu. In dai kawo aya ne, Bello Turji ɗan ta'adda bai kawo aya ba. Inna dina inda Allahi islamu, ba haka ya ce ba? Ai Allah ya ce inna dina inda Allahi islamu. Bello Turji fa ɗan ta'adda, wai Allah ya ce inna dina inda Allahi islamu. Ai kawo aya baya zama dalilin fahimtar musulunci. Ko wani bawan Allah ya rubuta littafi ya ce alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Fahimtar haƙiƙanin addini shine garkuwa daga kowace irin fitina. Da haka idan ana so a kaucewa fitina, a ji a fahimci musulunci. Ɗan uwa, muna samun ƙalubale, ɗan wasan kwaikwayo ya fito yana raddi ga malamai. Wannan mun gani ya fa ƙirga, yana ma siffanta shi da munanan siffa. Wani ma yana ce malamin ka fito ka janye maganar ka, ko mu maganin ka, ko mu ci mutuncinka. Haka dai muke ganin abubuwa iri-iri. To kaji wannan fa ba wai ina magana akan tashoshin da aka sako mana ba. Arewa 24 tana daga cikin tashoshin da aka kawo su arewacin Najeriya kwanan nan. Kuma da aka tashi kafa Arewa 24 sai aka zaɓi garin da ya fi yawan musulmi sai aka kafa a nan. A ciki za ka ga a ce maka wani wai shine wakilin shaidan a bayan ƙasa. An lura shirye-shirye kala-kala waɗanda suke yaƙan musulunci da su. Babu ko shakka tashar Arewa 24 da ire-irenta tashoshi ne da suke da haɗari ga al'adar Hausa Fulani mu 'yan arewacin Najeriya. Arewa 24 tana da haɗari ga ainihin addininmu da abin da muka ainihin samu daga magabatanmu na addini. Wannan magana muna faɗa iya bakin gaskiyarmu ne. Waye mai tasha Arewa 24? Wasu mutane ne daga ƙetare ai suka zo suka kafa ta, ba wai suna so Arewa 24 ta musu aiki yau ba ne. A'a, shukar dabino aka yi, wanda ya shuka ba shi yake ci ba. Haka ne ko? So ake nan da shekara 100 kowace yarinya da aka aure ta fanɗare wa mijinta. Da haka za ga an zo ana shirin zamantakewa aure, sai a zo a aje wasu matan da mu'uzamin su ba su da auren. Ke da baki da aure, ke ce zaki gyara aure? Ya kai kika kasa gyara naki har ya kubce maki? Muna ganewa? Idan za a yi magana gyaran aure, wa ya kamata a nema? Malamin addini. Idan malamai mata ke buƙata ba mu da su, za a yi magana aure sai a nemi wanda bai san addini ba. Akwai wani shiri da ake yi idan mikiya, su ma sai da ne musu raddi. A can wani gidan rediyo ne can Abuja, idan mikiya, wai ana magana akan mutane su haifi 'ya'ya da yawa, kaza kaza waye waye, suna ta surutai irin nasu, taro dai na 'yan boko. Gaba ɗaya ai abin da ya shafi addini malamai za a tambaya, ko ba haka ba? Malamai su za su yi bayani akan hukuncin abin. Amma kawai dan kana da gidan rediyo ko kana da jarida bai baka dama ka yi magana kan abin da yake da alaka da addini ba. Jama'a muna gane wannan? Yana daga cikin tsarin tsokanar addini da muka samu a wannan zamani da muke ainihin kuka da shi. Don haka yau an sako mana tashoshi. Akwai tashan Z World, Z Cinema, Arewa 24, Hausa, sunanta ma Hausa, kai tasha iri-iri wanda suke hana mata zuwa Islamiyya, suke hana su karatun addini. To kaji al-mumawwalati min al-jihati al-ma'lumati wal majhula, wa'anda ake ɗaukan nauyinsu daga inda aka sani da ma inda ba a sani ba. Kuna ganewa? Za a zo a kafa muku tasha tana magana da Hausa, sai ku ɗauka taimakon ku ake yi. An kafa tashar, Tana magana da Hausa, ku a zaton ku ana taimakon ku, alhali rusa ku ake yi. Jama'a, muna ganewa? Rusa ku ake yi. A riƙa nuna muku ba bambancin addini. Akwai mana, inda ba bambanci za mu zama a gefe-gefe, yana wani addini, yana wani addini. Kenan tun nan bambanci ya bayyana. A'a, kowa dai ya girmama addinin kowa, amma akwai bambancin mai addini. Kar ka ce ba bambancin addini, akwai. To kaji, ko aqida ma cikin musulunci mu mun san akwai bambanci. Yawa, ba ɗaya ba ne ga wanda zai faɗi ya kira shehu, ranar tashin alƙiyama zai tashi abu shirki domin ya kira wani Allah. Ana ganewa? In tad'uhu la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Haka akwai bambanci. Wanda zai faɗi ya ce inna lillahi da wanda zai faɗi ya kira shehu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Kenan akwai bambanci, domin mun yadda akwai bambanci. An zo an saka mana tashoshi daban-daban wayanda ake ɗaukan nauyinsu. Wannan kar ka ga tashoshi na Shi'a, tashoshi na Shi'a masu magana da harshen Hausa, duka an kafa mana su, ana ɗaukan nauyinsu ta inda muka sani da ma inda ba mu sani ba. Allah ka gyara zuciyarmu, ka tsare mu, ka tsare mana zuriya. To kaji duka wannan lita'alimi abna'ina hadhal khuluqid dane, dan a koya wa ƴaƴanmu wannan mummunar ɗabi'a ta tsokana addini. Shi yasa yau zaka ga ɗanka ma yana ma wani kallo kallo, wai shi baba yaushe zai waye? Wai yaron da ka haifa cikin tsumma, saboda Turawa sun sha kanka a wurin yaron, wai shi yake ce maka yaushe zaka waye. Ku duba fa, yaron da ka haifa a cikin tsumma, ka taimaka mai da rigar da ya sa, ka taimaka ka kira wa yake abin nan wanzami ya gyara shi, ya masa aski, ya masa shayi, duk ba haka aka ba? Ka yanka man rago, ka ci gaba da kula da shi, ka kai shi makaranta. Yau yana ganin baka waye ba, yarinyar ka tana ganin kai ɗin nan fa wani ba kauye ne, baka tafiya daidai da zamani. Ita ce 'yan zamani. Sannu da zuwa 'yan zamani, barka da zuwa. Ba wani abu ba ne, tashoshin can da ake kallo ne. Wai a cikin fina-finai wani ya ce mishi, "Hey dad, you are disturbing me." Disturbing, wai daddy kana disturbing dina, shine kana damuna kenan ko? Yawa, kana matsa mani. Disturbing yake mashi. Ko ya ce you are lying, mutum ce wa ubansa ƙarya yake yi. A ce ga wata yarinya nan ta shekara 18, babanta ya takura mata har ma ta kai shi kotu. Ni ina neman yarinya da za ta kai ubanta kotu wata rana in mata tambayoyi. Wallahi. Amma ke me yasa kika yi latti? Ai lokacin da kika zo kina jaririya ya kamata ana jeho ki duniya ki kotu da shi. Je ki ce kina neman haƙƙin ki, me yasa ya haife ki? Ko ba haka ba? Tunda baki da mutunci, je ki kai uban naki kotu. Tunda ƴar iskar gari kike, ai zagin sa ake, ai musu ba daɗi. A tsatsage mutum, a nuna mai banza ne shi, ba a ƙyale shi, kuma kar a ƙyale shi da uban. Idan aka samu wani ya fanɗare ma uban shi, ko wata ta fanɗare ma ubanta ko uwarta, taron masa ake yi, ji ko ina bai jin daɗi, duk a zazzage shi, a nuna mai mutumin banza ne shi. Amma sai kaga wata ƙungiyar mata, wasu watsatsun mata, watsatsu, mu mun tsaya miki, ki nemi haƙƙinki, kada ki yadda. Alhali waɗannan watsatsun lokacin da ka haife ta kana wahala da ita, duk ina suke? Akwai wanda ya kawo rago, akwai wanda ya kawo abincin mai jego, akwai wanda ya kawo kaza. Ka ji watsatsu rana tsaka bayan yarinya gabanninta sun yi ƙarfi ta zama mutum, a yau shine kuke ziga ta ta fanɗare wa ubanta ko ta fanɗare wa uwarta. Jama'a, wannan fa an tanade su ne don faɗa da addini. Da za a ci mutuncin masu addini ba ruwan human rights, ba ruwan amnesty. Amma daga randa wani mutum ya taɓa addini aka tasan masa, ko ya taɓa iyayensa aka tasan masa, ba kwanan nan ko ga an wulaƙanta wani malamin Qur'ani ba, ina ga ko a jihar Borno ne, wai malamin ya ma wani yaron almajiri dukan tsiya, da ya mai duka sai aka je aka ɗauko yaron ana sawa a social media. Da aka samo malamin aka tuɓe malamin riga, daga shi sai wando, aka yi ta dukan malamin, aka je aka kulle shi, aka mai wulaƙanci. Shi kuma yaron aka biya mai makarantar boko ya tafi karatu.
Bai kamata ba. Yanzu don Allah, malamin nan da aka yi wa haka, kila yaran da ke ƙarƙashinsa sun kai 500. Gwamnati ba taɓa ba shi ko naira ba, yana ba yaran nan Ƙur'ani, yana karantar da su allo, yana ba su tarbiyya, yana nuna musu addini. Yau ne ya zo duka, sai ya kuskure, dukan ya wuce iyaka. Yanzu saboda kuskurensa ɗaya a riƙa cin mutuncinsa. Dama addinin ake so a ci mutunci, yanzu an samu dama. Yanzu wannan malamin duk ya fi kusan yaron nan, yana faɗa da shi ne don ya gyaru. Kuma ai ba shi kaɗai ba ne a tsangayar. Me yasa bai bugi sauran yaran haka ba sai wannan ɗayan? Kuma me yaron yayi? Idan kana da yaro almajiri, ɗalibinka ne a makarantarka, za ka ce maka yayi sata, ji za ka yi kamar ka mutu, abin zai dame ka. Ƙarshe kana iya yin duka ka wuce iyaka saboda ɓacin rai da soyayyar da kake masa, ba ka son ya lalace. Wai ba za a taimake ka ba, wai sai a ɗauko malamin a yi masa wulakanci. Wallahi nan gaba za mu haɗa tim na lauyoyin gaske masu tsoron Allah, mu tunkari duk wani shaiɗani da ya ce zai sake cin mutuncin malamin allo. Wallahi dan malam, mu babu goyon bayan bara, kun ba mai yadda da bara ba, amma malaman allon nan iyayenmu ne, a hannunsu muka samu Alƙur'ani, kuma suna wa Alƙur'ani hidima, ba su neman komi a wurin kowa sai Allah. Da haka a zo kai wai dan malamin allo ya wa yaro bulala ko ya ɗauki mataki akan almajirinsa, ku zo ku ce ku ne 'yan human right. Mu ma za mu tsaya mu ci ubanku, mu muku yaren da kuke ji, tunda 'yan iskan gari kuke. An lura, yaren da suke ji na maguzanci shi za ku yi masu. Wannan rashin mutunci na ce malamin Ƙur'ani an tuɓe masa riga ana zabga masa bulala. Ka ji iskancin banza kai. Wai wannan ana yi ne da suna haƙƙin ɗan adam. Shi ba ɗan adam ɗin ba ne? Nawa kuke bashi? Wai shi addini sai an ci mutuncinsa? Kun san me ake ce malami? Gwanin Ƙur'ani, malamin Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani shi za ku tuɓe riga kuna dukansa, in banda kun zo mutanen banza. Malamin Ƙur'ani, gwani wanda ya karanta Ƙur'ani ya haddace shi, wanda Annabi ya ce ku girmama mutane guda biyu, daga ciki akwai mahaddacin Ƙur'ani, amma kun tuɓe mai riga, waya muku laifi, ya doki yaro. Kai, ku kiyaye mu, kifi na ganin kai mai jar koma. Kuma ba za mu sa ido ba a riƙa yin wannan abu, ba daidai ba ne. Amma babu goyon bayan bara. Duk wanda ya haifi ɗaya kai shi makaranta ya bashi abinci. Mu babu goyon bayan bara, kuma ba za mu goyi bayan bara ba, don ba bara a musulunci. Amma kuma ba za mu yadda a ci mutuncin malaman tsangaya ba. Allah ya gyara zuciyarmu. So duka wannan ana yi, ana koya wa ƴaƴanmu wannan mummunan hali. Hatta wuji da man yadhaku mimman yalbasu sirwalan ila nisfi saqihi. Yau fa idan wani ya sa wando irin wandon ustazai, nisfu saq, rabin ƙaurinsa, ana cewa mai wandon tsallake wuta, mai wandon tsallake ruwa, mai wandon ƙaninsa. Malam, ana sadakar yadi a can. Malam, yadin ne bai ishe ka ba? Eh, yadi bai ishi malam ba, malam ya talauce, malam bai da kuɗin yadi. Yaro ƙarami yana yin dariya don malami ya sa nisfu saq. Wa wahidun yaskaru min hijab, wani kuma yana tsokanan hijabi. Kai balan balan, eh, balan balan. Ko kuna ganewa? Wai fa yanzu matar banza ta saka hijabi, ta saka niqabi, ba wai don tsoron Allah ba, don ta je kasuwa sata. Idan aka kama ta sai a ce to kun gansu ko? Dama yana jin haushin hijabi, yana jin haushin niqabi, to yau ya samu dama sai ya ci mutuncin hijabi, ya ci mutuncin wa niqabi. Muna gane wannan? Wannan da ta yi haka, kai ka san ba 'yar makaranta addini ba ce. A makaranta addini an koyar da haɗarin satar dukiyar wani, abu ne da kowa ya sani. Jama'a, muna gane wannan ko? Akwai wanda yake tsokanar hijabi, wai wani yana cewa innahu yasdumu ma hurriyatil mar'a, wai hijabi yana cin karo da haƙƙin mata, abin da suke ce ma women's rights. Ana ganewa ko? Women's rights. Eh, ka je ka karanta littafin da ake ce ma Limadhal Hijab. Limadhal Hijab sunan littafi ne. Limadhal Hijab sunan littafi ne, The Hijab Why. Eh, wanda yake cewa extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her and to secure her position in life. The restrictions placed upon her Regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Na san duk kuna jin wannan. An lura cewa musulunci ya ba da extraordinary consideration, kula ta musamman akan haƙƙin mata. Idan aka yi zube ban ƙwarya ta, in dai ina zuwa insha Allah zan muku karatu akan haƙƙin mata da haƙƙin maza, za ku gane haƙƙin ku yafi namu yawa. Kawai dai namu yafi nauyi. A ƙwarai kuwa, a to ai mu ne gaba. A ƙwarai, kawai ku yaƙuri. Yawwa, mu ne gaba, saboda ma mu ne gaba yasa Allah ya ɗora mana wahalhalunku kuma muke ɗauka. Ko ba haka ba ne shugaba? Yawwa, yanzu fa ɗan ƙarami da ni, mata huɗu ne a wuyana. Ya ka gani? Eh, to ka gani. Yawwa, in na ce ai nan kuma dole ai. A to ai ni ne babba, ko ba haka ba? Jama'a, kun fahimci wannan? Idan Allah ya ce kai ne shugaba, sai kuma ya ɗora maka nauyi. Haka musulunci yake. Amma ana ziga ku. Ni duk wanda ta ga za ta iya ta fita nema, ni in zauna, wallahi zan yi wanke wanken, wallahi zan yi wanke wanken. Duk abin da ake so a yi a gidan zan yi, in kula da yara, mi ta ihu da su. Ina gida in ta ihu da yara, in taro nan, in ke ki je ki nemo abincin ki dawo, kuma ki dawo in miki sanni da zuwa, ranke daɗe, in ci abinci kuma in miƙe ƙafa. Jama'a, Allah ya yi tambaya ya ce, ala ya alamu man khalaqa? Shin wanda ya halitta ba shi ya san dokar da ta dace da halitta ba? Tunda Allah ya halicci mace akan ɗabi'arta, ya halicci namiji akan ɗabi'arsa, sai ya jagorantar da namiji. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Bai ce maza sun fi mata ba, ba haka fasara take ba. Maza su ke tsaye, Allah ya ɗora su masu kula da mata. Allah ya faɗi dalili, ko bai faɗa ba mun yadda. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda yanda Allah ya fifita sashin su akan sashi, wa bima anfaqu, saboda ciyarwa da suke, min amwalihim. Ɗazu muke magana da Malam Hassan, Malam Hassan Almisiri, gashi zaune. Wallahi wani lokaci na zauna da daddare ina lissafin a yau kadai an ci sama da 100,000 ya fita aljihuna kan hidimar iyali. Kai ka san in ba Allah ba ai da ƙarya ta ƙare wallahi. Eh, yawwa, jiya nan nake wa maza akalla sama da mutum 40, kai mai 40 ya fi 50 mai cin abinci a tukunya ta a rana. An lura duk ci ɗaya fa, kuma so uku a rana na wajibi. Ƙaramin magana ce? Ai dan haka nake namiji. Rijalu ɗin ke na ai. Kuma haihuwan nan dai yanzu ma na fara. 100 nake hari. Amin. Kuma addu'a a samu masu albarka da yawa.
An yi rabi kenan mana.
Yanzu aka fara. Me yasa? Saboda wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wannan aya haka take. Babu wani rai face abincin sa na wurin Allah. Babu shi. Mu kuma za mu yi fafutukar da za mu yi mu nemo abinci mu ba mata. Wani lokaci in za mu jiki in tafi talla filaye ba a sani ba. Za a sai gida ko fili in je in ga yadda za a yi nima dan balla a ciki. An lura da za a yi dai in kawo abinci bisa tebiri. Amma muna gane wannan? Namiji yana namiji ne saboda nauyin da Allah ya ɗora mai. Amma ke an ziga ki, an nuna miki namiji kawai wai bauta kike masa. Shi me yake maki? Ki faɗa abin da yake maki. Ai wannan wallahi malam mugu ne. Ai babanki ne farkon mugu ai. Haka yau mamanki. Ba ki gane ba? Ba haka ya faru ba? In kina ce mijinki mugu ne, indirectly kina magana ne kan babanki. Maza mutanen banza ne, gaskiya ne, babanki ne na farko. Ba namiji ba ne? Ki san maganan da za ta fito daga bakinki. In kina magana kan maza, babanki namiji ne, ƙaninki namiji ne, yayanki namiji ne. Muna ganewa jama'a? Wallahi ku daina yadda ana ziga ku. Ziga ba ta da alkhairi. Allah ya gyara zuciyarmu. Wani yana tsokanan gemu. Gemu. Haka muka taso ba mu da gemu, yanzu muna da me? Muna da gemu. Ummuna Aisha Mata mai ilimi da ta san darajar gemu ta ce wallazi zayyana rijala billiha, na rantse da Allah wanda yawa maza kwalliya da gemu. Ta ce ta rantse da Allah wanda yawa maza kwalliya da gemu. Ita ta san gemu, ta san darajar gemu, ta san mai gemu. Amma yanzu malamin nan mai dan gemu kaman brush, ba haka suke yi ba? Gemu kaman bunsuru. Duk abin da za a faɗa kar ka yanke gemunka, ka bar gemunka kamar brush ko gashi kamar brush din, brush din ne ma mu je zuwa sai mai kuma an gaba, to mu ci gaba. Eh, haka suke faɗa. Wani yana tsokanan gemu, wai gemu yana sa mutum ya zama yayi muni. Wai kun gane magana? Wai gemu yana sa mutum yayi muni. Idan mutum ya yanke gemu shine yake kyau. Ba haka karatun yake ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allahnka wanda ya halicce ka ya daidaita halittarka. Jama'a muna ganewa? Tunda Allah ya halicci mutum ya ga in an sa gemu zai yi kyau, to tsarin Allah ne ya fi. Idan da gemun ba zai masa kyau ba, da Allah bai fito mutum da gemun ba. Bari in ba ku misali. Yanzu da muke wannan magana da ku, misali wannan gemun da Allah ya fito da shi a ciki ko a gadon baya, ya za ka yi da Allah? Ka isa ka ce kada ya fito? Sai Allah ya ga dama ya sa shi a nan. Haka ya ga dama, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Allah dai da kake so ka tsokana ya halice ka, ya daidaita halittarka fi ayi suratin ma sha'a rakaba. Kenan Allah shine yake yi. Idan ka rena halitta Allah, kai kuma kai taka. Har yanzu ba a kai ilimin mutum ya mutu ba a dawo da shi. Ana ji ana gani sai dai a sa shi a rami. Allah ya gagari kowa. Duk da an yi mata yanzu ba sai ka yi aure ba, akwai mata bai bin roba. Kawai ka sai mata ka bai bin roba ka aje a gida. Idan ka dawo aiki kana da buƙatar mace, shikenan ga matar ka nan bai bin roba, ba mai bata maka rai. Sun riga sun yi wannan yanzu. Eh, kaga matsalar da aka samu, inda lokacin mahaifinsa ya yi tunani shi ma ya nemo bai bin roba, da ma ba a haife shi ba. Yanzu ya fi baban shi wayewa. Duk wanda yake ganin ya fi iyayensa wayewa, to je ya kalli makomarsa ya gani. Allah ya gyara zuciyarmu. Wani yana tsokanan musuluncin gaba ɗaya, wai musulunci yana da wasu dokoki wanda yake bai daidai da zamani ba. Musulunci ya yi daidai da jiya, ya yi daidai da yau, ya yi daidai da gobe. Yanzu ba Najeriya tana cikin matsalolin bashi ba? Najeriya ai tana cikin matsalolin bashi ko? Tana cikin rashin tsaro ko? Tana cikin damuwa iri-iri ko? Wallahi da za a bi shari'ar Allah shekara ɗaya duk matsalolin nan sai sun wuce. Zamanin Umar ɗan Abdulaziz shekara 2 yana mulki, ana neman wanda za a ba zakka aka rasa. Idan ka tashi a masallaci ka ce da Allah na fidda zakka, in akwai mai buƙata ya same ni gida ya karɓa, sai wani ya ce maka da Allah in ka sami mai so ya biyo ta gidana, ni ma ta wannan na aji. Ba ta nuwa ɗaya ba, shekara 2 aka rasa wa za a ba zakka saboda adalcin musulunci. Musulunci shine mafita. To kaji Alƙur'ani da sunna suna cike da maganganu akan ainihin isgili da misalai. Bari mu ɗauki wasu 'yan misalai kaɗan. Annabi Musa lokacin da ya je wajen Fir'auna, Fir'auna ga abin da ya gaya wa 'yan majalisa, ya ce am ana khairun min hadha allazi huwa mahinun wala yakadu yubin. Kuna ganewa? Fir'auna ya ce Annabi Musa yanzu ban fi wannan alheri ba. Am ana khairun min hadha wannan mahin wulakantaccen nan ba na fi shi ba. Annabi Musa yana cikin ulul azmi guda biyar, amma Fir'auna ya ce mishi wulakantacce. Ya ce wala yakadu yubin, harshen sa ma baya iya fitar da magana. Annabi Musa yana da rauni a harshe ko? Kamar yadda muka sani, wai harshen sa ma baya iya fitar da magana daidai. Wannan ba wulakanci ba ne? Dan kana malami an maka wulakanci sai me? Ustazu ka yi haƙuri ka ci gaba da da'awa kawai. Wulakanci dole a yi maka. Ana ganewa? Yawwa, ba abin da ba mu gani ba. Mu je neman aure a ƙi sauraron mu. Babu wanda ya zaton za mu zama haka. Eh? Wani ma Ya ce maka Ƙur'ani zai bata? Haka ake gaya mana, Ƙur'ani zai bata? Akwai abin da ya kai Alƙur'ani? To saboda wanda yake wannan magana bai san daraja Alƙur'ani ba, haɗa jini da shi ma haɗari ne, bai san daraja Ƙur'ani ba. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka ‘yan uwa, an wa annabawa izgili. Misali Annabi Nuhu, wanda qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Suka ce kai, muna ganin ka ya kai Nuhu cikin bata kake bayyananna. Izgili ne wannan. Wani wuri aka ce in huwa illa rajulun bihi jinna, ai Nuhu mahaukaci ne ai, fatarabbasu bihi. To kawai ku sa mai ido hatta hin, zuwa wani lokaci zai bari. Wanda ya dame ku da wa'azi ku ƙyale shi, zai gaji ya bari. Haka nan ma Hudu alaihi salam, me aka ce mishi? Inna lanaraka fi safahatin, kai muna ganin kai wawa ne. Yanzu ina ka taba wa'azi aka ce maka wawa? Sai dai yanzu lokacin social media, ana ganewa, lokacin social media yanzu mu turo wani abu. Yanzu wannan wa'azin da nake yi a yanzu, idan da zan koma comment wani sai ya zage ni, zan ga wani ya zagan. To ina ruwanka da shi? Idza nataqa safihu fala tujibu fa khairun min ijabatihi sukutu. In kaga alamun zai gane ne sai ka fahimtar da shi, in ba zai gane ba fa sai ka rabu da shi. Yanzu cikin mu akwai wanda ya kai darajar Annabi Hudu? Babu shi. Amma aka ce inna lanaraka fi safahati, kai muna ganin wawa ne kai, safaha, safihu, wawa. Allah ya tsare mu. An daɗe ana ruwa. A wani wuri ma suka ce inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in, kai muna ganin allolinmu ne suka harbe ka, shi yasa ka haukace. Annabi Ludu lokacin da yau mutanensa wa'azi ya ce ga ‘ya'yana mata kyawawa, mai son aure ya zo ya aura, amma ku daina bibiyan maza. Namiji Allah bai yi shi don ya bi namiji ba, mace Allah bai yi ta don ta bi mace ba. Wai ‘yan luwaɗi suke buɗe shafi a TikTok, mata ‘yan maɗigo su buɗe shafi a TikTok kuma suna talla. Kai wannan ƙasa, shugabannin nan in ban da ba kyau, in ban da ba kyau da sai mu ce Allah wadaranku. Garin da musulmi ke da yawa ƙasa, a ce wai an buɗe shafi na koyar da luwaɗi da maɗigo a ƙasa, akwai hankali a nan? Amma haka ake yi. To lokacin da Annabi Ludu ya yi wa'azi, wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhruju ala lutin min qaryatikum. Suka ce duk wanda yake bin Ludu ku kore shi daga garin nan, innahum unasun yatatahharun, mutane ne babu abin da ke gaban su sai son su nuna su tsarkakakku ne. Kai annabawa dai Allah ta'ala ya ce wa ma ta'atihim ko wa ma ya'tihim min ko ma ya'tihim min nabiyin illa kanu bihi yastahzi'un. Ba a taba samun wani annabin da ya zo face sun tsokane shi. Idan annabawa sun zo an tsokane su, kai kuma ka ɗauki aikin su, me zai hana tsokane ka? Wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi me yastahzi'un. To kaji, kai ba ma annabawa ba, har manzanni, wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Annabawa ai musu izgili, manzannin ma ai musu izgili. A zamanin manzan mu Annabi Muhammad aka samu wani gungun munafukai. Wata rana aka gaya wa Annabi abin da suke yi, cewa wai ma ra'ayna misla qurra'ina ha'ula'i, ba mu taɓa ganin irin malaman nan ba. Kai, mu ba mu taɓa ganin irin malaman nan ba. Su ne argaba butunan, malaman nan akwai cin abinci, wala akzuba alsina, ga su da ƙarya, wala ajbana inda liqa, in za a yaƙi su ne baya. Kun san wayanda ake ma wannan? Irin su Mu'azu dan Jabal, irin su Mus'ab dan Umair, wayanda suke masu karatu a cikin sahabban manzon Allah, masu ilimi, makaranta Alqur'ani. Wai malaman na akwai cin abinci. A'a, to me kake so in ci? Eh, yanzu fa mutum zai kira malamai walima, shi da kansa zai kira malamai walima. Bayan ya kira malaman sun halarta a wurin walima, sai ya ɗana musu kyamara suna cin abinci, yana ɗaukar su bidiyo. Wai ya je ya nuna wa duniya ga yadda malamai ke warɓar girki suna cin abinci. Munafunci malam.
Ku karanta littafin da ake ce ma 50 alamatul lil munafiqin, alamomi 50 na munafikai. Da wuri za ka ga sunanka in dai ba Allah ya kiyaye ka ba. Tun a farko farko. Ana ganewa? Wallahi yana da wahala a tsallake ba, kuma ka ga sunanka ka gyara kafin ka mutu ma ai alheri. Ya fa a ce sai an je lahira kana so ka je aljanna, ce a'a je ka layin munafukai, list din munafukai ka ga anya ba sunanka. Wane fa hadari? Gara a gyara ta nan. Wai ba mu taba ganin masu cin abinci ba irin malaman nan. Wai ga sunan sun yi tuma-tuma, ga arne yayi kiba bai tsoka ne mai ido ba, ko ba haka ba? Amma dai wai malamin addini yayi kiba. Ai a bar mu mu ci mu yi kiba. Wallahi a bar mu mu ci mu yi kiba, musamman tunda kuɗin mu muke ci. Ko kuɗin ka na ci? Ba kuɗi na ba ne? Kawai ka banni da kiba ta. Kuma in aka zo masallaci sahu in tsaya daidai inda ya mu, in ɗebi daidai tsawo na daidai kuma kiba ta, kuma in tsaya. To ɗakin ka ne ko na Allah? Hai, mutane sun rena malamai, ana cin mutuncin malamai. Eh, qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi mai tafsirin bin nan Ahkamul Qur'an ya ce la yakhlu an yakuna ma qaluhu min zalika jaddan aw hazalan. Magana can da suka faɗa kan malamai masu cin abinci, masu kaza masu kaza, ta yiwu da wasa suke yi, irin wasan nan ne, ta yiwu kuma da gaske suke yi. Yace wa huwa kaifa ma kana kufuru, ko da wasa suka yi ko da gaske suka yi dai kafirci suka yi. Ana ganewa? Ka duba tafsirin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi. Dan haka munafukai suna tsoron ka a saukar da wata aya ta tona musu asiri. Allah ya ce qul istahzi'u, ku je ku ta isgilancin, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Allah zai fitar da abin da kuke tsoro. Wala in sa'altahum, duk wanda ka ga yana tsokana addini ko malamai, in ka tambaye shi zai ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Muna wasa ne, muna kutsawa ne, ai wasa muke yi. Gafata malam da kaga muna yin wasa ne muke yi, dan drama ce muke, comedy ne, shi yasa na yi gemun wasa. Eh, gemun wasa, saje na wasa, riga ta wasa, rawani na wasa, komi na wasa, kai sallah ma na yi ta wasa. Yanzu fa 'yan drama zaka gani a Hausa film, ayi rashin lafiya ta wasa, ayi mutuwa ta wasa, ayi limami na wasa, ayi mamu na wasa, makara ta wasa, a zo ayi sallar gawa ta wasa. Sai liman ya tsaya kan gawa da rawani da malin malin sai ya ce Allahu akbar. Sai kuma wannan gawar wai sai ta dan motsa ta leko ta ga me ake cewa, sai liman ya falfala da gudu, rawani yana faɗuwa. Mata na kallo a gida su kyalkace da dariya, yara na kallo su kyalkace da dariya, da sun fito waje sun ga liman sai ga yara suna nema su ba liman tsoro, shi ma ya falfala da gudu su kyalkace da dariya. Addini abin wasa ne? Yanzu fa saboda lalacewa sai mu zo wajen ɗaura aure, ga liman zaune fa, ga dattawa masu shekaru, ga liman zaune, sai a ce ina masu karɓa? Ba su zo ba. Ina masu bayarwa? Ga su zaune. Sai wani mai shekaru ya ce in ba sa so ni a bani, dama ina neman amarya. Sai kyal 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 ha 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 a cikin masallaci ɗakin Allah, kyal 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 ha ha. Yanzu yara da suke zaune a kewaye da ku masu shekaru, abin da za su ɗauka aure abin wasa ne. Aure abin wasa ne? Idan da aure wasa ne, dukkan mu za mu so a haife mu ta hanyar auren ne? Ai saboda Allah ya nuna ma aure ba wasa ba, sai an haɗa gemu da gemu, sai an haɗa dattijo da dattijo. Maza ke ƙulla shi, a masallaci ake ƙulla shi, a gida ake ƙulla shi, a zaure ake ƙulla shi, sai an bi ƙa'idoji a ƙulla shi. Ashe ba wasa cikin aure. Amma kuna masu shekaru kun nuna ma yara aure abin wasa ne. Ni a ɗaura auren da ni ga ni a ɗaura tunda ba su so. Wannan wani irin abu ne cikin addini? Yaushe al'ummar mu za ta daina wasa da musulunci? Yaushe? Wancan ka ce 'yan dirama ne, ba su da kirki, ba su san addini ba a wasa da shi ba. Babu abin da ya kai wa'azi, wato mutuwa wa'azi. Dama manyan wa'azi guda biyu ne, ɗaya mai magana shine Alƙur'ani, mara magana shine mutuwa. Yanzu wannan mutuwar ta Buhari, don Allah mutuwar Buhari Ba tafi wannan wa'azin namu ba ga manyan Najeriya. Mutuwar Buhari ta fi wannan wa'azin da muke yi. Mun yi mun yi sun ƙi ji, amma suna kallon Buhari ya bar duniya daga shi sai farin alawayyo. Wannan wa'azi ba ƙarami ba ne. To idan aka mai da mutuwa abin wasa, abin zai fita a ranmu. Duk wanda ya kai shekara 30 nan ya san haka. Da idan aka yi mutuwa a unguwa, barin unguwan ma muke. Yara gidan mutuwa ba ma shiga, gani muke za mu mutu. Ko ba haka ba? Yara ba sa fitowa, kowa yana jin tsoro. Amma yanzu yara suna ture ku za su faɗa ramin kabarin. Ba sa tsoron gawa, suna shiga su leƙa ƙuri suna kallo. Yara, wannan bala'i ne, alama ce ta ƙaswatul kalbi. Akwai muhadara da na yi kusan falle 20 akan da'aful iman. Daga cikin abin da ke kawo raunin imani farko shine ƙaswatul kalbi, bushewar zuciya. Yara idansu ya bushe, zuciya ya bushe, ba sa tsoron mutuwa, suna iya shiga gidan mutuwa, duk ba abin da ya dame su. Ana tafiya makabarta ma su ne a gaba. Wallahi da muna yara, gidanmu yana kusa da makabarta, in za mu wuce, ni da an aike ni matsala ta makabarta, da na zo daidai makabarta sai in falla da gudu, gani nake bi na ake. Amma yanzu yara za ka gani suna dire-dire cikin makabarta. Yaran yanzu, yaran yanzu, kar ku manta wayannan yaran fa su za mu miƙa wa addinin nan mu wuce lahira. Idan ba mu tsaya mun daidaita al'amura ba fa akwai matsala. Jama'a kuna ganewa? Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka ƴan uwa, abubuwan kamar yadda na faɗa suna da ainihin yawa. Daga ciki, izgili ga addini da ma'abota addini ita ce fitacciyar siffa ta jahilai. In kana so ka gane wane wawa ne, wane jahili ne, to ka ga mutumin da yake tsokana gemu ko ke tsokana addini. Annabi Musa lokacin da ya ce wa mutanensa inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara, wanda duk kun san ayoyin nan, ƙarshe ya ce me? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ce Allah ya tsare ni daga zama cikin jahilai. Tunda sun ce a tattakhiduna huzwa, ya kai Musa ka mai da mu abin izgili ne? Sai ce a'a, bana izgili, domin izgili siffa ce ta jahilai. Me yasa kake mana izgili, kake cewa mu yanka saniya? Qala ya ce a'udhu billahi, ai ko Allah ya tsare ni an akuna min aljahili. Ashe aljahilina su ne alladhina yastahzi'un, almustahzi'in. Allah ya tsare mu kuma daga ainihin wannan jahilci nasu. Daga ciki, idan ka tambaye su me yasa kuke tsokana addini, me yasa kuke mai da alqur'ani abin wasa, babu ko shakka ba ma inkari daga cikin ƴan uwa iyayenmu gwanayen alqur'ani akwai wanda suke wasa da qur'ani, ba ƙarya ba ne, ana yi. Kuma abin da gwanayen qur'ani suke yi kuskure ne, ba duka ba ne. Amma za ka ga yana wasa da qur'ani wai da sunan ya haddace qur'ani, haddata zauna, sai riƙa faɗin wani abubuwa, yana wasa, yana shigo da wasu abubuwa. Alqur'ani ya wuce haka. Baiwa Allah ya maka, ya baka littafin sa alqur'ani, ka girmama qur'ani, ka mutunta qur'ani. Wanda baya da alqur'anin zai ga darajar qur'anin, zai ga darajar mai qur'ani. Muna ganewa ko? Wayancan masu tsokanar addini, masu wasa da limanci, masu wasa da ladanci, masu wasa da duk abin da suke wasa da shi, idan ka tambaye su abin da za su ce maka, inna ma kun, wato wala in sa'altahum la yaqulunna, in ka tambaye su za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna kutsawa ne kawai muna wasa. Allah ta'ala ya ce kul, ka tambaye su, abillahi, da Allah kuke wasa, wa ayatihi, da ayoyin Allah kuke wasa, wa rasulihi, da manzon Allah kuke wasa. Allah ta'ala zai ce la ta'tadiru, kada ku ba da hanzari, kada ku ba da uzuri, kun kafirce bayan kun yi imani. To kaga wannan kenan. Menene yake kawo izgili? Wai nan nake so in kawo muku da sauri. Me yake kawo izgili? Ga na farko, alkurhu, kyama, wal hiqidu, qiyayya, min almala, na manyan gari, li hadha addini, kin addini da ma'abota addini. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Jama'a muna gane wannan? Kiyayya ce. Sai ka ji mutum yana cewa kai, ka ga malaman nan wasu irin riguna da suke sawa, ai rigunan sadaka ne. Ko ba haka ba? Riga sadaka hawa ta riga alfahari ce. Jama'a, wai ka duba malaman nan, Ka duba malaman nan, wai har suna hawa mota Prado. To karuwa ma ta hau Prado, bare mai karanta Qur'ani malam. Karuwa nawa ta hau Prado? Ko ba ba? Wai mutum baya jin zafi, mutum baya jin zafi, karuwai sun tafi aikin haji. Abin bai damai ba sai tafiyan malamai. Wani mutum yana ce mun yau aikin hajin bana, wani yake gaya mu wannan, wai ka ga bata malam, bana malamai sun zo aikin haji. Na ce ba gaskiya ba ne. Malam, ya zaka ce haka? Nace ba gaskiya ba ne. Sama da mutum 90,000 suka zo aikin haji. Nace babu malami 150. In kuma akwai, lissafa mun su, duk na san malaman Najeriya. Ai wasu mutanen ko tawalu ba kai musu. Nace lissafa mun su. Nace ni jihar da na zo ta wannan jihar, daga cikin shawarar da nake bayarwa a ƙara malamai. Za ka je tantin mata ba su da mai koya musu, tanti tanti ga yanan ba mai koya musu. Jama'a, muna gane wannan? Akwai inda na zo na tsaya ina ƙoƙarin sanya alhazai mata na jihar da na je, in sanya su a mota a wuce da su inda za a batun su jifa da sauransu. Ina layi ina sa su a mota, irin bas ɗin nan nasu, ina sa su a mota. Mata ɓangaren Abuja suka zo suka yi mun tsaye, mu ma dan Allah malam a samu a mota. Ɗan ɓangaren jihar Borno, ɗan ɓangaren jihar Katsina, sai da ne awa 3 a wurin. In ka ce malamai sun yawa, ina malaman suke? Ina suke malaman? Kawai dai kana jin haushin malam ya je maka, to an je din sai ka abin da za ka yi. Dan wasu ma ya rawa, bare dan makiɗa. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. To kiyayya da mu na malam, kiyayya da mu yana daga cikin abin da yasa wato suke ainihin izgili. Abu na biyu, anniqimatu ala ahli alkhairi was salah. Su mutanen banza har kullum makiya ne ga mutanen kirki. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan ko shayatin al-insi wal jinni. Eh, kiyayya ta musamman. Sai abu na uku da yasa ake izgili, alfaragu wa hubbi dhahiki ala al-akharin. Zaman banza, zaman dandali, zaman kashe wando, rashin aikin yi shine alfarag, free time. Amma kana da aikinka, kana kiwon kaji ko kana kiwon kifi ko kana wata sana'a da za ta tara ma kuɗi ko kana karatu, ina kaga wani mutum bare ma ka tsokane shi? An lura? Mata, ku kama sana'a a gida, ko roba ki ajiye kina kiwon kifi, kina kiwon kaji, kina yin abin da zai kawo miki kuɗi. Duk wanda ta zo gulma ki ce a stop stop, ina da aikin yi. Eh, kifaye na buƙatar abinci ko kaji na buƙatar abinci. Wallahi gara ki je wajen kajinki da ki je wajen magulmaciya. Wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu da yasa suke mana wannan wato ainihin isgili, alkibru, girman kai, wan nazaru li nafsi bil ujubi. Mutum yana kallon kansa shi wane ne, mutum yana kallon kansa shi wane ne. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kan wasu mutane su ma wasu mutane izgili dan awaye gari sun fi su alheri. Ana ganewa ko? Sai ce wala nisa'un min nisa'in, kar wasu mata su yi wasu mata izgili, asa an yakunna khairan minhunna. Jama'a, muna gane wannan? A guji izgili. Abubuwan suna da yawa, amma ina son in tsaya a wannan gaba saboda yanayin lokaci. Wata munasaba idan Allah ya haɗa mu, za mu ji menene maganin izgili. Magani dai yana da magani. Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.